Waɗannan masarautu, sarkin Katsinan Gusau.
Na nan yanki Na nan yanki akwai masu anguwan ne na nan yanki, wasu marasa kishi waɗanda da su aka waɗanda da su aka wannan abu, waɗanda da su aka wannan abu, ka gane?
Dawa dawa, kamar
Akwai masu anguwanni waɗanda suke da su aka duwan ga sharrin da aka yi cikin anguwar ga na cin hilayen mutane. Eh, akwai su. Sannan suna akwai karnukan su a land waɗanda suke su suka ɗaukowa a land su haɗa gwiwa da suwa a zo ana wannan ɓanna. Suka bi takarda ɗaya bayan ɗaya suka duba. Bayan sun duba suka ce mana akwai, suka koma ga land cewa land za ta kawo musu shaidu. Shaidu da za ta kawo, na farko su kawo musu shaidun cewa Lawan Dare, gwamnati ta sai wuri ga Lawan Dare ta biya shi, ko dai su kawo lahin shaidu na cek da an ka ba Lawan Dare, ko su kawo shaidu na inda Lawan Dare ya samu takarda hannu ta inda gwamnati ta bashi kuɗi, ko da naira 20 ce ya sa mata hannu ya ansa. Su kawo. In sun kawo yan ga shaidu duka, to sun yadda da gwamnati wuri ba na Lawan Dare ba ne.
Ne ko abin da yasa na ce haka nan, saboda ɗaya na ce zai magana don ɗaya sun ma gwamna ƙazafi cewa ya an san masu wuri. To ƙazafin da aka yi ma gwamnati, gwamnati ta anshi wuri ta nasu ta tana gina masallaci. To shi na sani in wannan magana, gwamnati bata zalunci kowa ba, kuma bata an sama kowa wuri ba.
Me ka san matsayin wannan wuri?
Abin da na sani matsayin wannan wuri, mu mutanen Shi'a masu wannan wuri suka ba mu shi akan can mai makabarta ko wani aiki na addinin Musulunci.
Ya faɗin wurin yake?
Sarke-sarke, musamman al'ada ce ta mu ta jihar Zamfara ta ma'aikatar filaye da gidaje na zuwa ana yanka wuri, ana yin takarda, ana sayan ma mutane, wanda wannan matsalar ba nan ɗaya take ba, ba Sinami kawai take ba. Akwai ta Janyau, akwai ta Sinamin, akwai ta wurare daban-daban, wadda yake ya kamata gwamnati daga wannan ta yi hurji, ta yi call attention na ma'aikatar hilaye da gidaje, a riƙa bin doka da oda don ka a samu matsala. Babu wani mutumin da ya isa don ɗaya na da matsayi na kwamishina na land zuwa ƙasa ya je ya yanka wani wuri ya mai certificate ya ba wani, sai an yi memo an tura ma gwamna, gwamna ya ba da dama, ya approval a je a yi wannan aiki a ta yi. Saboda haka wannan wuri da aka cewa ma'aikatar filaye da gidaje ta takarda ta yanka ta raba mutane, har aka haɗa wannan rigima, ina kira gwamnatin jihar Zamfara da a yi kwamiti a sake kiran ma'aikatar filaye da gidaje don laihin a kan cokam ya ta'allaka daga wajen. Wannan laihi daga wurin ya faro, daga nan ya taso, kuma daga nan za a kai ƙarshen shi.
Sunana Alhaji Suleiman Isa Jangeru.
To a kai me ka sani game da wannan, ko in ce mutanen da sun ka zo suna koke akan cewa gwamnati ta sai masu da wannan wuri, kuma yanzu an zo an ƙwace za a gina wannan masallaci, wanda sun ambaci sunanka, kana ɗaya daga cikin waɗanda kun kai shiga kun kai hece don ganin cewa ba biya su kuɗin su ba. Me ka sani akai?
So, jama'a, assalamu alaikum. Wato abun da na sani dangane da wannan wuri kamar yadda al'umma suka sani, wuri na Lawan Dare ne. Lawan Dare bayan rasuwar shi ya ba da wuri. Bayan rasuwar shi ɗiyan shi sun zo an raba gado, ɗiya ne sun zo sun ba da wuri ga hannun al'ummar gari wanda Sun bayar da wuri waƙafi a yi makabarta ko a yi wani abu na addini dai wanda ga mutanen unguwa.
Sun ba su kyauta ko kuma? Wa an ka ba?
An ba da takarda, akwai takarda rubuce wadda takardar nan uban ƙasa ya sa mata hannu, hakimi ya sa mata hannu, har mai unguwa ya sa hannu. Sannan daga cikin ma'aikatar su makabartu akwai wayanda sun ka sa mata takarda hannu. Akwai malaman shi, akwai malamin shi abu wanda ke shi ma ya sa hannu. Akwai Saketa da Gada Biyu, limamin masallacin a shi ma ya sa hannu. Eh, ya sa mata hannu. Don haka bisa ga wannan
Dami dami ya ce a yi ragonat?
A yi gona ko a yi makabarta ko a yi masallaci ko a yi makaranta. Abin da ya ce kenan, sun ka ce idan ba ɗayan wa'yan ba, wurin su na hannunsu. Don haka lokacin da muka ga mutane sun yi yunkuri na canya wuraren nan, muka nuna ba mu yadda ba, tun da mun san an rubuta takarda rubuce, mun san kuma inda takardar nan take. Don haka mu da anguwa ba mu yadda da a canya wuri ba.
Wanda wannan lokaci mun yi yunkuri tun daga wurin 'yan sanda har zuwa kotu, har zuwa public complaint, har zuwa can ma'aikatan.
Su wane ne sun ka fito suna son su canye wurin?
Waɗanda sun ka to daga wasu, akwai daga masarautu.
Sun ambaci sunan ku kiri-kiri ko ambaci sunan su?
Babu ruwa na wannan, duk wanda ka ji na haɗi maka su ya sun san shi, kuma kowa nan na bayana ya san duk wanda annan. Eh, magana ni ambaci sunan wani ban ƙara faɗan ba, don haka ba ambata sunan kowa, amma akwai daga cikin
A'a, faɗin sunan su tunda sun ambaci sunanka, tunda dukkan san su, ka ambata ma duniya sunayen su.
A'a, a'a, akwai dai daga masarauta, masarautu.
Waɗannan masarautu?
Na nan yanki, na nan yanki akwai masu anguwan ne na nan yanki, wasu marasa kishi waɗanda da su aka waɗanda da su aka wannan abu, waɗanda da su aka wannan abu, ka gane? Akwai masu anguwanni waɗanda suke da su aka duwan ga sharrin da aka yi cikin anguwar ga na cin hilayen mutane. Eh, akwai su. Sannan suna akwai karnukan su a land waɗanda suke su suka ɗaukowa a land su haɗa gwiwa da suwa a zo ana wannan ɓanna. Bayan an yi wannan, mun yi wa ƙara tun cikin gwamnatin Abdulaziz har ta kai gwamnatin Matawalle, ana yi ba a gama ba, ba a gama ba, don babu inda an ka gama. Muka zo, Allah ya taimake mu, sai ga canjin gwamnati an samu. Samun canjin gwamnatin ga muka yi shige da hice, kuma har yau kamar yadda muka saba nan muka yi ta yi, muka rubuta takarda zuwa ZUREP, muka rubuta zuwa abun ga Religious Affairs, muka rubuta zuwa local government chieftaincy, wanda mun yi koke har zuwa ga gwamna. Kokenmu ga wurinmu, wurin nan ga abin da ka faruwa, don haka muna domin don Allah gwamnati sa hannu a taimaka a zo a yi mana masallaci ga wurin nan.
Yanzu ga ana muku masallaci.
Yanzu ga masallaci ana mana, wanda yake koken mu ya tashi daga local government chieftaincy, an ka rubuta an ka tura ma gwamna, da gwamna ya saka ya buƙata takarda ce a je a duba. Inda an ka turo kwamiti suka zo aka duba. Bayan sun zo aka duba, kuma aka sake rubuta, kwamiti ya je ya duba ya ga wuri, ya ce a je a sake aunowa, ya turo injiniya a je a sake auna wurin nan a ga tsawo ne mita nawa ne, faɗin shi mita nawa ne. Aka zo kuma muka zagaya aka yi duk wannan aka gama. Bayan an yi wannan, aka sake rubutawa aka kai mai, aka tura mashi, ya ba da approve na a aikin masallaci.
Ga ana muku masallaci.
Gashi ana mana masallaci.
Ya kuka ji ga ana?
Wanda bayan an mana masallaci, ina gaya maka, lokacin da gwamna ya ba da approve na aikin masallaci, hitina ta tashi, suka sake tada kaimi, kaimin da sun ka tayar masu rai cewa an zo za a fara aiki babu sanarwa ba mina. Lokacin da suka je suka je suka kai karar mu ZUREP.
Bari za mu yi tambayar ga
Bayan sun kai karar mu ZUREP, muka je ZUREP muka zauna, mun ka zauna ZUREP, ZUREP ta ce mu kawo shaidu dukkan mu, muka kai mata, su kawo nasu, suka kawo nasu. ZUREP ta ce to wanga rikici rikici ne wanda ke dole sai an haɗa mu, wanda aka haɗa mu da ZUREP da LAN da ZAGIS. Muka zo aka zauna, aka fara tambayan mu. Ni ce mu duk shaidu dukkan mu suna nan cikin takardun nan da muka kawo maku. Suka ce to shikenan. Suka bi takarda ɗaya bayan ɗaya suka duba. Bayan sun duba suka ce mana akwai, suka koma ga LAN cewa LAN za ta kawo masu shaidu. Shaidu da za ta kawo, na farko su kawo masu shaidun cewa Lawan Dare, gwamnati ta sai wuri ga Lawan Dare ta biya shi, ko dai su kawo lahin shaidu na cek da an ka ba Lawan Dare, ko su kawo shaidu na inda Lawan Dare ya samu takarda hannu ta inda gwamnati ta bashi kuɗi, ko da naira 20 ce ya samu ta hannu ya ansa, su kawo. In sun kawo yan ga shaidu duka, to sun yadda da gwamnati wuri ba na Lawan Dare ba ne. In ba su da wannan takarda, su kawo takarda wadda gwamnan Matawalle masu izinin su zo su yanka wuri da wurin da an kashe su yanka, ko da mita 2 ne, in dai Matawalle ce su yanka a tsunami, su kawo. In sun ka kawo, shi ma an yarda da gwamnati ta ce su yanka wuri. In babu, babu magana. Aka ba su kwana 2, suka je ba su kawo ba. Aka sake kiran mu ranar Juma'a, muka koma aka sake zaunawa, aka ce musu shaidu babu.
Babu takarda ko guda, ba su da shaidu ko guda, ko na gwamna, ko na an sai wuri, ko na mi, ba su da ko guda.
Ga su sun nuna mana takaddu wanda ya kuma takaddun wanda ke nuna cewa ma'aikatar da ke kula da hilaye da safiyo ita ta sai masu da hilaye.
Ita sai masu da safiyo.
Ya ma'aikatar ta ce a zaman ku?
Ma'aikata da abin ta ce, shaida ta ce tana za ta kawo, ba ta kawo ba har yanzu.
Ok, ma'aikatar ta tabbatar da cewa ita ta sai masu da wurin.
Ta tabbatar da ta sai masu da wuri, ta tabbatar da takardu ta ba su, amma ba ta da shaida, ba a sa su aiki ba.
Su sun nuna mana shaidan ma'aikatar ta sai masu da
Shi ne na ce maka jin ta sai musu takarda. Yau ma'aikatar ka na iya zuwa, wani yaro daga ƙarƙashin ka yana zuwa ya sayar da abu, ya samu takardar ka ya bayar.
Takardar da suka nuna mana akwai sa hannun babban sakatare a wannan ma'aikatar, a shi da cewa shi ya sa hannu an ka sai da wurin.
Ga yadda ka gani kenan. To takardun da sun haka maka, kai da ba ma'aikacin lamba, in an ka kawo an ka baje, kana gane na bugi ne.
Takardun bugi ne suka kawo.
Kwarai. Kwarai, kai kana iya ganewa.
Wayi su? Wayi su?
Wani?
Ma takardun.
Shi wannan kuma.
A ganin cewa sun ma gwamnati ƙarya.
Kwarai ko.
Kila na tun da kun haɗa cewa takardun shaidu bugi ne.
Kwarai ko.
Wanda a dokar ƙasa ka yi ma gwamnati ƙarya ko wani babban laihi ne.
Laihi ne.
Wani yunkuri kun kai na ku ga cewa ko ku sa wannan hukumar ta hukunta su?
Mun yi yunkuri Wanda yanzu magana ga ka sani tana kotu. Tana kotu. Tana kotu don takardun na bugi ne. Dan malikin gidan goga bai yi gwamna da Abdulaziz ba, bai yi da Matawalle ba, da Yarima ya yi. Akwai sa hannu ne ga takardar nan a matsayin me? Takardun ina da su. Ina da su ba. Akwai sa hannun dan malikin gidan goga daga wasu cikin takardun da an karaba musu. Ba na bugi ba ne. A tambaya nake, kai nake tambaya, kai da ɗan jarida.
A'a, Na ga takarda kuma kai ka bayyana cewa ta bugi ce.
Ba kaga na bugi ne. Na bugi ne. To kai takarda ka gani baka bi takarda ba. Kaga takarda baka bi takarda ba.
A'a, na bi ni na karanta takardar.
Yanzu ni in na baka takarda, ni ce maka ga takarda, takarda ni baka. Ai abin da a ciki zaka tsaya ka duba ka gano shi ni a gaskiya abin da a ciki.
A ai ni ba na ganowa tun da dai ni ba ni na rubuta ta ba kuma ban san yanayin
Amma wannan To ina iya ganowa, ni ina iya ganewa, na bi na gane cewa takardun nan ba na gaskiya ba ne, domin takardun nan da an ka sa da an ka yi kusan mutum sa hannun mutum huɗu akwai ga takardun wurin ga.
A to aka san aikin gwamnati ne.
Aikin gwamnati ne, na tabbata.
Akan iya dora wani yau, gobe ɗibe shi a sa wani sai ya
Gobe a canza wani. To duk wanda an ka dora gwamnatin Matawalle har ya sauka, mun san kowa ne ne. Wanda an ka dora gwamnatin Dauda har yanzu shine, ba a canza wani ba. Don haka kaga sai mu gano to ya an kai haka nan. Wato zuwan mu kotu, mun je kotu, yanzu magana gada nake da kai tana kotu. Su kuma su sun kai kara kotu. Mun je kotu, sadda suka yi karan mu, mun je ɗai, mun je biyu, su ba su je ba.
Kuma su ne ƙarar kurkan.
Kuma su sun kai karan mu. Shin sun jaye ne, ba su jaye ba? Illa yanzu sun ce an anshe wuraren su, gwamnati ta anshe wuraren su. Ba gwamnati ta anshe wuraren su ba.
Wa ka ginin?
Gwamnati gina ta kai, kuma ko kai ka roƙa ana iya maka. Roƙo mun kai fa, kuma na yi ma bayani. Mu roƙo mun kai ga hilin da an ka ba mu, mun ka roƙa a yi mana, gwamnati ta zo ta yi mana. Gwamnati kai mana gini tabbas, amma roƙo mun kai.
Wa ya ba ku wurin ku?
Wanda ya ba mu wuri, Lawan Dare ya ba mu, ɗiya ne sun ka tabbatar mana muna da takarda. Gata ga takardar nan.
Ɗiyan Lawan Dare su sun ka abin.
Ɗiyan Lawan Dare sun ka tabbatar mana da Magadan wurin.
Wanda magadan wuri.
Bayan an abin ga kaganta, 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 ga sunan kowa nan kana gani, da ɗiyan wanda ya ba da wanda ya ba da wanda a shaida da wanda ya shiga, kaganta. Su sun ka tabbatar mana da wuri na wuri na al'ummar gari ne, ga abin da aka buƙata su yi, in sun yi shi fa lillahi, in ba su yi shi ba wuri na hannunsu. Don haka muka yi abin da suka so, muka je muka roƙi gwamnati ta yi mana masallaci.
Kuma gashi ta
Kuma gashi ta zo ta yi mana wannan kenan. Sannan bayan mun fara aikin nan, sun je babu kucin kuci hila da inda ba su bi mu ba. Sun je sun yi karan mu, sun yi karan mu har ga 'yan sanda, sun yi karan mu, sun yi karan mu ga 'yan sanda, sun yi karan mu ina, sun yi karan mu. Yanzu ga su har mun kawo mana zure 'yan sanda ina duk inda babu inda ba su yi karan mu ba. Yanzu gashi inda mun kawo, har mun ka har sun kai human right, suna kiran social media, suna gwamna ya anshe musu. Ba gwamna ya anshe musu hilaye ba, babu ruwan gwamna. Da gwamna ko da ya zama gwamna bai san ana rikicin hiliwan gaba.
Sai bayan ya kuma ko da ya zama gwamna har ya tabbatar da aikin ga, bai san ana rikicin wanga hili ba. Masu biye rikicin hili mu kuma ni a ciyaman biye rikicin wanga wuri tun ran da aka yi, ni a ciyaman na biya, kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna yi Allah ya kai mu yau matsayin da muke ciki. Mun je kotu, mun je ina, har wurin 'yan sanda, babu inda ba su kai ƙara mu ba. Don hakan ga magana su ce gwamnati ta yi musu, wallahi gwamnati ba ta yi musu komi ba. Gwamnati, wallahi waga gwamnati ba ta iya an sataka ta wani ta ba wani, ba ta iya an sataka ta haramun ta sa ga ko da ga wurin ta, ballanta ga wurin wani. Don haka muna shaidun gwamnatinmu, tsalkakakkun gwamnatinmu, muna godiya ga abubuwan da gwamnatinmu ta yi mana na alkhairi irin wannan da wanda ya yi wannan, don mun san akwai tituna ta yi. Muna roƙo kamar yadda mun ka roƙi wanga, muna roƙon hanyoyi da attahe a baza mana kwalta, mu mu shiga birni da kowa ya shiga da sauran wuraren mu.
Sunana Aliyu Muhammad Kwaran Ganuwa.
Mi an matsayinka a wannan unguwa?
Matsayina na wannan unguwa, malamin shiya.
A mi ka sani akan wannan abu da ake yi?
Abin da na sani akan wannan abu da ake yi.
Ko wace shekarar kana wannan unguwa?
Na maga unguwa tun shekarar da aka yi ta nake nan ciki.
Wace shekara?
To ko ni na manci, amma tun daga ambaliyar ruwa, dan ina cikin wanda ambaliyar ruwa ta ci gidana, ina ciki nan.
Kenan yanzu shekara 20 ba ɗaya kana
To ka to ina cikin wannan unguwa kuma gidana na.
To mi ka sani akan wannan rigima da ake yi tsakanin waɗannan mutane da kuma kai an ambaci sunanka kai tsaye cewa kana cikin wanda kun kai kutun gwela na ka a biya waɗannan bayan Allah haƙoƙansu da sun kaje sun ka sai waɗannan hilaye? A kai mi ka sani akai?
Alhamdulillahi, ban so in yi magana ba tun sada ake wa an ga abubuwa har a san ina cikin masu yi ne, don shi wanga da a ciyaman na yin wannan abin, ni ma in ma shige da hice ne za a cin a yadda za a an wannan wuri, kila na ma hishi ka gane ko. Abin da yasa na ce haka nan, saboda ɗaya na ce zai magana don ɗaya sun ma gwamna ƙazafi cewa ya an san masu wuri. To ƙazafin da aka yi ma gwamnati, gwamnati ta anshi wuri ta nasu ta tana gina masallaci. To shi na sani in wannan magana, gwamnati bata zalunci kowa ba, kuma bata an sama kowa wuri ba.
Me ka san matsayin wannan wuri?
Abin da na sani matsayin wannan wuri, mu mutanen Shi'a masu wannan wuri suka ba mu shi akan can mai makabarta ko wani aiki na addinin Musulunci.
Ya faɗin wurin yake?
To adadin shi ban sani ba, ban san iyaka adadin shi ba, amma dai ina da
Akwai wani abu da an kai cikin wannan hili baya ga makabarta?
Eh, ƙwarai, gashi nan.
Baya ga wannan ginin masallaci, akwai wani abu da an kai da shi?
A ba mun tsare abun mu, mun tsare shi akan ba mu bari akai ba komai ba.
Yanzu daidai iyaka ta ce kurum yake matsayin haka, ko kuma akwai wasu wurare wanda duk ciki ne?
A akwai nan duk faɗin nan, duk gashi nan haraba har can ba, duk akwai shi can ba, duk inda ni a ƙwarai duk akwai shi.
Yanzu duk kenan duk inda hilin yake an riga an killace shi za a masallaci.
Banda yamma, banda yamma, eh, yamma ba killace shi ba.
Kudu da arewa.
Akwai wani ɓangare daga kudu ma inda ba killace ba. Eh, wanda aka bari za a yi hanya.
Arewa da kuma da gabas.
Arewa da Arewa da gaba, eh, yawa gaba kuma hanya ce, ka gane. Amma yamma babu hanya, rago hilin an kai yawa. Sannan kuma kudu babu hanya, rago hilin an kai don a yi masallacin rawo da hanya. To ni ina ga maka abin da ya sani magana kenan. Wannan magana suka da ce sun gwamnati ta zalunta an shi, to gwamnati ba ta zalunci, su ne zalunci kansu da kansu, saboda su ne sai ina.
Gashi sun nuna shaidun takardu cewa gwamnati ta sai musu da wurin. Me ka sani akan haka?
A to in sun ce gwamnati ta sai musu da wuri, ba a kyauta da abin da ba na mutum ba.
A ai hili duk inda yake hili na gwamnati ne.
Eh, to ita kuma gwamnati misa na san hili na gwamnati ne. To alhamdulillah gwamnati ta sayan masu, har sun ba da shaidun takardar sun an sai. To mu kuma mun je mun roƙi gwamnati cewa an zalunce mu akan wurin da aka zo an ka anshe mana. To mu kuma gwamnati ta zo ta mun roƙe ta, mun samu an gina mana masallaci.
A ganin cewa kamar da ka faɗa cewa kai malamin unguwa ne, kuma waɗannan a talakawan da kuke rayuwa tare da su ne, kuma sun tabbatar da cewa sai ne sun kai da kuɗin su, wani kira za ku ga ita gwamnatin, ganin cewa da ku da su da waɗannan sai masu wurin duk ƙarƙashin ta suke, na ta shigo in bincike za ta gano ainihin da sun ka ansa masu kuɗi, su yi bincike domin ganin cewa an ba su haƙƙinsu?
Ai ba su biyo hanya ba, tunda sun yi ƙazahi ga gwamnati. Da ba su yi ƙazahi ga gwamnati da mu sun ka
Ai sun faɗa, kai ku kun faɗa cewa kun tahi a kun tahi sun tahi wurare da dama kafin su kai ga zuwa nan ne.
Eh, to ai
Kuma su kansu sun yi roƙo ga gwamnatin cewa a matsayin gwamna mai adalci, mai ƙoƙarin gana ya kare haƙƙin talaka, ya taimake shi, sun roƙi gwamna. To kowane goyon ba za ku wasu da kuma ganin cewa an shigo dai an kai ƙarshen barakar ga ba tare da wani na zargin cewa wani ya cutar da shi ba?
Bayan ka ɗaɗa min mari ga kunci na cikin jama'a, sannan kuma ge kana ban hankuri. Bayan sun riga sun yi ma gwamnati illa, sun ce ta cutata musu, sannan zo mu ce suna neman abu gare ta, babu dalili na wurin. Abin da ke son in faɗa maka gaskiya ga wannan wuri, wanga wuri ɗiyan Lawan Dare su sun ka gade shi, sun ka kuma ba mu shi mai makabarta ko masallaci ko wani abu da na addinin Musulunci. Sannan wannan wuri asalatan ɗin shi da suke faɗin cewa wai gwamnati adda shi, ya shi Lawan Dare shi adda abu ne. Lokacin Yarima da gwamnati ta iba wa'anda ta iba ta ba su daban, shi wanga nashi ne kaken kai ne wanda an yi shi ba a yanka shi ba. Sun da shi mai da Lawan Dare da Malam Umaru da Abubawa kane ne Alhaji Hamza da Alhaji Haruna Jara da Alhaji da wanga Malam Halliru da wasu, duk su ne suke da wannan hila wurare gonaki nan wurin, ba a yanka nasu ba. Amma tan falana suka yi san cewa kamar sun yanka su, an kama za suka sa ƙara kotu. Alƙali Sani shi ya yi musu shari'a, mai musu da hilayen su, tabbatar musu nasu ne. Lawan Dare ban nashi yana noma nan. Wata rana da ni da Lawan Dare, Allah ji kanshi da rahama, mun ka tako daga can inda ake zagaye mashi waccan katanga ta waccan gona, mun ka tako da ni da shi da mun ka zo can, ina kai ka in gwada ma bikon da nesa an kai gaban ido na cewa a hitan mai da bakin wuri na tun da ya karɓi abin shi. Ka gani? To za ka gani ko wuri na gwamnati ne, to gwamnati bata sai ga Lawan Dare ba. Kuma duk wanda ya sai, ya sai ba na ya sai banza, ba na gwamnati ba ne. Kuma wanda na sai masu kai ma ni ga tau shawara, in suna son kuɗin su, sai ga wanda suka sai musu an shi kuɗin su kawai, su je ga wanda suka sai. Amma gwamnatin da suka makazahi, to gaskiya ni ina bin haƙƙin cewa ba mu Allah isa muna ma kai gare su da gwamnatin makazahi, don sun ɓata mana suna, sun ɓata mana gari mu suna. Gwamnatin mai adalci wadda take ta biyo kadin duk wani abu na Allah, za su tsaya ta tsaye gare shi. Duk wani abu na gaskiya, gwamnati mai adalci za ta sai ta tabbatar da gaskiyar shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya taimake mu ga wannan aiki, mun ka samu haziƙin kwamishina mai taimakon addinin Musulunci, mai kuma son musulmi, kuma wanda ke kwamishinan nan wanda an na Allah ya zo ya muna tsaye, Allah muna tsaye. Gwamnati ya zo ya ce mu, ya roki gwamnati a zo a gina mana abin da mi kuka so, ya tambaye, muka ce masallacin jama'a muka so ya muna. Wato ya muka ce shi ya zo sa a gina mana. Don haka wannan kwamishina muna roƙo Allah shi ƙara ɗaukaka al'amura ne. Wannan gwamnati muna roƙo Allah sa ta ƙare shekara ta 8 lahiya, amma shugaban ƙasa za ta yi ta zamo. Amma ina ba da shawara ga wannan abin nan NTA talabijin ko kuma rediyo, su tabbatar mu masu hilaye da gidajen nan cewa masu hilaye cikin wanga wuri su tabbatar wuri ba na gwamnati ba ne, na Lawan Dare ne, ɗiya ne sun gade shi. Abinda duk ka gada ko sata kai an ka biyo ka da gudu ka hwaɗi mai kaya ko da ka zo ka mutu, kayan nan sun zama magada, ba nashi ba ne. Don haka ga kaji wuri na ɗiyan Lawan Dare ne, kuma suna ba mu shi, kuma za wanda ya siya sai banza. Don haka ƙazahi ne suka mu gwamnati, har gobe ina ƙara ni ta. Don haka su ta can ga wa'anda sun ka saye su an shi kuɗin su. Don haka mutum da suka yi ƙara mu kotu sai dai da ce alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama, an yi ƙara mara laihi ga laihi. Ka gani takardar da nake ma bayani da ka ji an ce sunana Malam Aliyu Muhammad Kwaran Ganuwa, kaga sa hannuna na a matsayin malamin shiya na ansa. Na ansa matsayin malamin shiya, kaga sa hannuna nan. Ka gani, kaga Aliyu Muhammad, ka gani sa hannuna matsayin malamin shiya na karɓi wannan wuri. Akwai na abin liman na gada biyu, liman auki, shi ya zo ga hannun shi na karɓa na sa hannu. Akwai Kunata, sakataren makabartu abin nan, ka gane ko, shi yana wurin, ka gane. Akwai ɗan Galadima Buhari, Allah shi ji kanshi don rahama, ka gane ko, shine uban ƙasar, wakilin uban ƙasar Rija lokacin nan. Akwai sa hannu ne, kaga sa hannun shi nan, ka gani ko. Akwai Bula mai unguwa lokacin da, ka gane ko, kaga sa hannun shi nan na an baya. Akwai sarkin ya hakimin uban ƙasa, ga sa hannun shi nan, ga sa hannun sarkin ya mana sama, hakimin uban ƙasa. Ka gani, kaga kenan takarda ina da asalin cewa takarda ta ɗiyan Lawan Dare ce. Hili kuma ina da asalin cewa hili na ɗiyan Lawan Dare da sun gada ga ubansu. Don haka Allah shiga wata mai Lawan Dare da rahama, Allah ji kai ne da rahama. Shi kuma wannan gwamna da kwamishina ɗin, Allah taimake su ya ƙara musu nasara ga dukkan al'amuran sun ka samu gaba.
A mi a cikakken sunanka?
A sunana Bilal Adan.
Ya kake a wannan unguwa?
Ni mazanne wannan anguwa ne, sannan kuma ɗan gugurmaya ne, ina ɗaya daga cikin shugaban matasa na wannan anguwa.
A to, a kai me zaka ce akan wannan barahasa da ake yi?
A ni wannan barahasa da ake yi, zan yi magana ne abin da ya shahi wa'annan mutane da suke ƙoƙarin cewa gwamna ya ansa musu hili. To magana da zan yi a gurguje, duk da abin da zan ce kowa ya riga ya ce, magana da zan yi a gurguje magana ce wadda ta shahi wurare da ake canyewa. To mu yanzu hankalinmu ya buɗe, idonmu ya buɗe, an yi walƙiya, mun gane kowa. Duk wanda yake da wannan yunkurin na ci gaba da ƙoƙarin an sa filayen mutane yana sayarwa, to yanzu kanmu ya buɗe, za mu tashi tsaye. Duk wanda yake da yunkuri na yin wannan kunkurin, duk wanda yake da yunkuri na yin wannan ƙoƙarin na canya hilayen mutane akan zalunci da cin amana, to insha Allah za mu tashi tsaye, za mu ɗauki mataki akan kowane ne, ko ina za a tayi. Insha Allah za mu ba da jininmu da jikinmu da kuɗinmu na dukiyarmu, duk abin da ya kamata a yi, in Allah ya za mu yi domin mu ɗauki mataki akan wannan kowane ne. Yanzu haka akalla akwai asibiti wadda aka bayar. Ban mantawa, akwai wani lokaci da mun ka je an ka nemo asibitin nan. Daga cikin waɗanda mun ka je aka nemo asibitin nan, akwai waɗanda sai da aka je a kulle su a gidan yari, sai da aka yi belin su. Bayan wannan ta wakana, aka zo, duk da haka har yanzu kes ɗin bai ƙare ba. Shi wannan wanda yake da awar cewa hili ne, asalin hili ne wanda an ka bayar domin asibiti. Akwai hilaye da dama wanda an canye, akwai hilaye na gidan ruwa, akwai hilaye na police station, akwai daga cikin inda an ka ci. Sannan akwai gidan sarki wanda shi ma wanda an canye shi ne. Akwai kasuwa, ita ma yanzu haka an rarraba an canye. To da haka iya akwai kwata. Duk wasu wurare da ake zato wa'anda ba wa'anda ake zato wa'anda aka san cewa gwamnati ta yanka ta bara tun zamanin Mamuda, tun zamanin Yarima, an riga mutanen unguwar ga wasu miyagun mutane azzalumai da Allah ya haɗa mu da su sun riga sun canye. To da haka mu yanzu mun tashi muna son ci gaba ga yankin mu, kuma in Allah da za mu yi yunkuri mu bi duga-dugan su ta yadda za mu yi ƙoƙari mu dawo da wa'annan wurare insha Allah. Shine kawai jawabi na na ƙarshe wanda muke roƙon Allah sa mun hannu. Muna roƙo ga wannan gwamnati mai albarka ta jawo muna hanyoyi na ci gaba. Muna roƙon tituna da hanyoyi na ruwa da duk da wutar lantarki ita muna alƙawari kuma mun samu insha Allah. Muna roƙo Allah sa muna hannu cikin wannan al'amari.
A ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A makon da ya wuce mun zo a wannan bagiri inda wasu talakawa sun ka koka muna akan halin da suke ciki na cewa sun sai hilayensu ga ma'aikatar hilaye ta jihar Zamfara, wanda kwatsam kuma sai ga ya gwamnati ta zo ta karɓe hilayen tana yin a masallaci, wanda sun iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun haɗu da gwamnatin ko kuma waɗanda ke da haƙƙi na gina masallacin domin a biya su hasafin kuɗin da sun ka sayi waɗannan hilaye. Wanda bayan mun saki wannan hira, su kuma waɗanda an ma ambaci sunayensu da cewa suna daga cikin waɗanda ya ruwa sun kai tsaki na su hana wancan ɓangaren a biya su haƙoƙansu, wanda har suna mana shaidodinsu da ke nuna da cewa a su sayan hilayen ga sun kai ga kuma gwamnati. A ya za ku she wanda ga sun zo domin kare kansu a matsayinku na ƙungiyar da ke fafutuka domin ganin cewa mara haƙƙi ko in ce mai haƙƙi an mai da haƙƙi ne, wanda an ka ba daidai ba an mai daidai, ya za ku shigo cikin al'amari domin tabbatar da cewa an yi abun da ya dace?
To alhamdulillahi, dama aikin mu shine shiga tsakiya, daidaita al'umma. Idan aka samu al'umma suna faɗa ko kuma suna hasumi ko suna jayayya kan wasu al'amura, mu shigo tsakiya don a samu daidaito. Wannan al'amari bai yi daɗi ba. Ko da mutum guda ne, mutum biyu, ɗaya da ɗaya kenan, a ce suna faɗa ko kuma suna jayayya kan wani abu, abinda a mu a saita wannan matsala a koma daidai don ka a samu ɓaraka. Ai babu wani ci gaba ga al'umma sai ta zaune lahiya, da ita gwamnati da wata masarauta da duk inda wani body yake, babu ci gaba ga wannan body sai ana zaune lahiya. Idan ba a zaune lahiya, kaga babu magana ci gaba. So wannan matsala ga fahimtar mu akwai sarke-sarke, musamman al'ada ce ta mu ta jihar Zamfara ta ma'aikatar filaye da gidaje na zuwa ana yanka wuri, ana yin takarda, ana sayan mu mutane, wanda wannan matsalar ba nan ɗaya take ba, ba Sinami kawai take ba. Akwai ta Janyau, akwai ta Sinamin, akwai ta wurare daban-daban, wadda yake ya kamata gwamnati daga wannan ta yi hurji, ta yi call attention na ma'aikatar hilaye da gidaje, a riƙa bin doka da oda don ka a samu matsala. Babu wani mutumin da ya isa Ya isa don ɗaya na da matsayi na kwamishina na land zuwa ƙasa, ya je ya yanka wani wuri ya mai certificate ya ba wani, sai an yi memo an tura ma gwamna, gwamna ya ba da dama, ya approval, a je a yi wannan aiki a ta yi. Saboda haka wannan wuri da aka cewa ma'aikatar filaye da gidaje ta takarda ta yanka ta raba mutane, har aka haɗa wannan rigima, ina kira gwamnatin jihar Zamfara da a yi kwamiti, a sake kiran ma'aikatar filaye da gidaje, don laihin a kan cokam ya ta'allaka daga wajen. Wannan laihi daga wurin ya faro, daga nan ya taso, kuma daga nan za a kai ƙarshen shi. Idan dai ma'aikatar filaye da gidaje ta yanka wannan wuri, ana cin wurin talakawa, yau an ci mai kaikai. Wurin da ake magana, wurin baban gwamnan jihar Zamfara aka magana, wurin mahaifin gwamnan jihar Zamfara aka magana. Yanzu an taɓa na talaka nan, an taɓa na talaka nan, yau an kawo ga na baban gwamnan jihar Zamfara. Ya kamata tun daga nan ai kwamiti, daga na baban gwamnan jihar Zamfara da an ka zo a ci da ƙarfi, yau ga ya Allah ya maɗa ne gwamna, to a bi har zuwa ƙasan ƙasa a binciki duk inda ɓanna take don a gyara ta. In ba haka ba, to duk da yake na fahimci ita gwamnatin ta sa ƙafa da cewa duk inda wata ɓaraka take ta ƙasa ko ta hilaye sai ta gyara ta. To yau ga ta haɗo cikin gida, ga ta cikin gidan gwamnan kai tsaye. So muna kira gwamnan jihar Zamfara da masu ruwa da tsaki da masu kishin gwamnatin jihar Zamfara su shigo cikin wannan badakala a warware ta. Mutane ne ke faɗa, mutanen anguwa da mutanen anguwa, wanda ana magana cewa gwamnati ta shigo ciki. To wannan sako dama aikin mu isar da sako, kamar lada ce, tsane. Idan abu na son baka iya, sai mu azama tsane ka taka kai ka ɗauko abin da kake son ka ɗauka. Wannan lada ce muka yi mutane. Akwai rikici wanda disamnan tsunami ya faru tsakanin Malam Ma'aruf da Ibrahim Mai Gahuka, wanda yake cikin tsunami aka yi, mutum biyu ne, amma aka shigo daga wani ɓangare. Ina ganin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya shigo kashe wannan wuta ta mutu mutus. To wannan gata gidan gwamnati, gata ana magana cewa hilin na mahaifin gwamna ne, kuma su suna magana cewa gwamnati ta anshe. Su kuma mutanen sha sun ce ba gwamnati ta anshe ba, dama dai mahaifin gwamna ya basu tun kafin a kawo wannan gwamnati. Ita gwamnati ta ba da dama a yi gini ne, kuma Allah ya saka ma ita gwamnatin da alheri. Wannan masallaci akalla akalla ya ci biliyan 2, ba naira miliyan 2 ba. Kaga an yi ƙoƙari. To amma dai a tsalkake manufat, a kashe wannan wuta da wannan rigima, gine-ginen da wannan mutane suka yi ciki da hilayen da sun ka saye. Ina son mai girma gwamna ya tilasta Land and Housing ita yawan ga abun ta biya mutane, a tilasta Land and Housing ta biya ɓannar da ta hada inda ta yi, a kira su a tabbatar musu da illar da sun kai, kowa a tabbatar da biyan mutane hakokansu. Amma bai kamata ya ƙyale mutane suna rigima ba, don wannan rigima ba mu sani za ta tsaya ba. Ko muna kira ga su mutanen anguwa da waɗanda an ka ba su yi haƙuri, da waɗanda suka shigo su yi haƙuri. In Allah da mun shigo ciki, sai abin da Allah ya za mu tabbatar da adalci ko wani ɓangare. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara wanda ake kira Kambar Plaza. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.